Makasudin kafa wannan ƙungiya, ni da 'yan uwana mun tsaya mun yi wani tunani, wai shin me 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano suka samu ɗan naƙasu a wannan gwagwarmaya da muke? Domin mun san 'yan uwa 'yan Kwankwasiyya social media da sauran Kwankwasawa 'yan gwagwarmaya akwai su da zumunci. Dukan wani abu da ya samu ɗan uwansu na alkhairi ko na jaje, sukan tashi sukan taya shi murna ko kuma su yi jajen abin da ya same shi. Misali, ɗaurin aure, mutuwa, haihuwa, rashin lafiya da dai sauransu. Duk inda mutum yake a faɗin garin nan da wajen garin nan, 'yan uwa sukan yi kafa da kafa domin kai masa ziyarar jaje ko taya murna. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Kwankwasiyya take ƙara samun ci gaba, babu dare babu rana, sannan muka zama abin sha'awa a idon duniya. Nakasin da muka ɗan samu ba wani babban abu ba ne, amma idan shi ma muka ɗaure muka shigar da shi cikin tsarinmu na Kwankwasiyya, hakika abin zai ƙara armashi, duk da dai ba zai yiwu a ce mun yi komai a harkar kyautata wa juna ba, tunda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Nakasinmu shine duk sanda ɗaurin auren wani ya tashi ko rashin lafiya ko suna, idan mun je wa mutum ba ma iya ɗan harhaɗa wata 'yar gudunmawa ta kuɗi mu ba wa mutum domin ya samu ya yi amfani da kuɗin nan gurin ɗan magance wasu daga cikin matsalolinsa, musamman yanzu da muke cikin mulkin Manjo ɗan Daura, yadda komai ya yi tashin goron zabi. Sannan kuma akwai 'yan uwa daga cikin wanda suke buƙatar a tallafa musu da ƙarin jari da kuma wani ibtila'i na asarar wani abu kamar ƙwace musu waya, sace musu abin hawa da dai sauransu. Wannan dalili ya sa muka ce bari mu haɗa wata ƙungiya da za ta haɗo kan duk wani ɗan social media na jihar Kano domin a haɗu a taimaka wa juna. Tashin farko mun buɗe group na WhatsApp, yayin da muka yi shelar cewa za mu kafa wani asusu a cikin group ɗin kawai domin mu tallafa wa ɗan uwa Yusuf Gurgu, duba da yadda yake ba da gudunmawa kullum babu dare babu rana a harkar social media. Za mu haɗa kuɗi ko da 10,000 ne domin mu kira shi mu bashi domin ya sa a cikin jarinsa da yake sana'ar siyar da katin waya. Sai muka sanarwa da 'yan group cewa kowa zai iya bayar da gudunmuwarsa daga ₦1 abin da ya yi sama. Nan da nan 'yan uwa suka bayar da haɗin kai, muka ga mun haɗa 10,000, mun tafi 20,000, wasa-wasa kuɗi suka tafi 30,000. Da muka ga mun samu kuɗin da ba ma tunani, sai kawai muka ce bari mu ƙaro ɗaya daga cikin ɗan uwa mai buƙata ta musamman wanda suke tare da Yusuf Sunusi Gurgu, shi ma mu ba shi wannan tallafi. Sai kuma muka yanke shawarar kawo abin Facebook domin mu sanar wa sauran 'yan uwa 'yan gwagwarmaya cewa muna haɗa tallafi da za mu taimaki 'yan uwa 'yan gwagwarmaya. Cikin hukuncin Allah 'yan uwa suka ƙara bayar da haɗin kai, suna tambayar akawun da ake haɗa kuɗin. Ni kuma idan mutum ya tambaya sai na bi shi ta inbox na tura masa akawun lambar da zai turo. Sannan na ce wa mutum idan ya tura ya sanar min abin da ya tura domin na yi post na sanarwa da sauran 'yan uwa. 'Yan uwana, wane ya turo da naira kaza a sa asusun tallafin da muke yi. Domin yin posting ɗin sunan mutum shine zai sa mu yi komai a buɗe, sannan kuma a ji daɗin lissafi saboda yanayi na rayuwa. Idan an turo da kuɗi na yi post, shi kuma ciyaman na wannan ƙungiya da sauran 'yan ƙungiya sai su yi screenshot su ajiye domin sanin inda aka kwana. Cikin hukuncin Allah sai kuɗi suka ninka suka wuce 40,000. Tun daga 40,000 sai muka ƙara buɗe abin, muka ce Yusuf Sunusi Gurgu da abokinsa za mu ba su 20,000 20,000. Sannan duk wani kuɗi da zai shigo za mu ƙara zaƙulo 'yan uwa su ma mu saka su a wannan tallafi mu ba su 10,000 10,000. Cikin hukuncin Allah 'yan uwa suna ta turo da kuɗi ya kai 70,000. Daga nan ne muka ce za mu ƙaro mutum uku mu ba su 10,000 10,000. Sai muka yi tunani yaya za mu yi mu binciko wannan mutum ukun. Nan sai muka yanke shawarar cewa mu sami 'yan uwa 'yan social media 'yan manya-manyan mu, mu ba su aikin zama su lalubo mana mutum ukun da suke ganin sun cancanta a ba su wannan tallafi ba tare da nuna ɓangaranci ko son kai ba. Haka kuwa aka yi, muka yi group na mutum biyar biyar. Wannan group ɗin ya haɗa da wanda suke cikin ƙungiyar da wanda ba sa ciki. Muka ce kowane group Su zauna su nemo mana mutum ɗaya da za mu ba wa tallafin daga cikin group ɗin nan da muka yi. Wasu group ɗin sun yi ƙoƙari sun kawo mana ma nasu mutum ɗayan, wasu kuma suka ce ba su ga wanda za su bayar ba. Wanda mu samo wanda za su ba shi tallafin ba, sai muka duba mu da kanmu, muka nemo, muka cike gurbi. A yau safiyar Lahadi, ƙungiya tana da ₦124,500. Sannan ƙungiya ta ware kason farko da za ta tallafawa na mutum takwas, mutum biyu 20,000 20,000, sai mutum shida 10,000 10,000. Kuɗi ya kama ₦100,000, ragowar kuɗi ya zama ₦24,500. Wannan ragowar kuɗin su ne muka bar su domin tafiya zagaye na biyu na tallafi, wanda shi ma za mu zauna mu zaƙulo wanda suka cancanta domin mu tallafa musu nan gaba. Wannan shi ne takaitaccen abu da ya tamu mai albarka ta social media.
To, bari aka zan ga mai zan tambaya. To.
Wa alaikum salam. To, alhamdulillah, wannan bayani kenan na kafar ƙungiya da manufofinta daga bakin PRO na wannan ƙungiya. Dambazau. Ya wannan bayani, to kuma alhamdulillah akwai Lili Kafinga, shi kuma sai da fassara akan wannan bayanin da PRO ya yi. Sai yi fassara takaitacciya. Ni kafin da bismillah. Abubakar Sani, mune da maka barka da zuwa. Sannan kuma ba haka, kafin ƙungiya ta tashi ko kuma zaman ƙungiya ita kanta ta yi tunani wata hanya da za ta dinga kawo mata ɗari da kwabo kafin ainihin ta sa zama ta jingita sosai da sosai, saboda wannan abu da suka ɗauka yana da kyau, ya kamata su samu hanyar da wani abu zai dinga shigowa domin ci gaba da wannan ayyukan alheri, kuma shi ne makasudin, shi ne manufar Kwankwasiya. A mun kafin ga bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana. To alhamdulillah. Na gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan harka ta ba da tallafi, duk da dai har yanzu ba mu samu dala ba, ko da yake ba barayin dala a cikin mu. Ba mu samu dala ba a cikin wannan kuɗi da ake haɗawa. To amma na ji daɗi. Abin da ya sa makasudin wannan fassara da aka ce za yi, shugabanninmu da dai ban so na faɗa ba, don a cikin nan ina jin ƙanshin kwamishinoni a 2023 a cikin nan. To muna muku fatan alheri. Abin da ya sa muka zo gaban mu 'yan social media, kullum ba ma bacci, kullum muna yini a sama, muna zunguro baba mai dala. To muna yi muku wannan albishir ɗin, in Allah yadda daga nan zuwa 2023 haka za mu ci gaba, sai dai a ƙaru, tun da gashi an fara ƙaruwa da akwai ƙungiyoyi yanzu da suka fito. Ba mu fara don mu daina ba, kaifi ɗaya sai mun zunguro baba da Kwankwasiya. To abin da nake da Allah dan Annabi, jagororinmu, yau ita ce ranar.